Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba a taɓa gwamnati wadda take cike da propaganda da zarge-zargen da ba ta iya kare kanta irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa gani ba.
Jira muke dama je ka ga ganin Malam Ibrahim Shekarau ta fara ɗawainiya da shi, irin ta ce yau ta yi ɗawainiyar da shi izo ibarin zance.
Jam'iyyar APC, duk wannan ruɗin da kuke yi, duk wannan abin da kuke yi, ku jira ɗan kaɗan ne.
Ka zo ka cika alkawarin 'yan koɗe a ƙwarya aka miƙa maka saƙon takarda.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai batun mara baya tare da amincewa da gwamnonin arewacin ƙasar nan suka yi ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu wajen ci gaba da ɗorawa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC ɗaya tilo a kakar zaɓen 2027 na ci gaba da tayar da ƙurar siyasa, musamman da wasu ke cewa gwamnonin sun yi gaban kansu ne ba tare da la'akari da halin da yankin arewa ke ciki ba. Tun a makon jiya dai, bayan wasu kalamai da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi game da batun mayar da yankin arewa saniyar ware, aka ci gaba da samun masu mara masa baya irin su ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF. Ko da dai ƙungiyar ta gwamnonin arewa ƙarƙashin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ta kafe kai da fata wajen tabbatar da mu baya'ar su ga Asiwaju Bola Tinubu. A dan haka suka ce sun amince masa ya sake tsayawa a kakar zaɓen 2027. Waɗancan kalamai dai sun jawo kace na ce a duniyar siyasar ƙasar nan. Sai dai a wurin hadimi na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, wato Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, na cewa akwai abin duba cikin batun na gwamnonin jam'iyyar ta APC.
Wala akwai damuwa sosai da takaici, wai mutanen nan da suke ta wannan zance, wai an ce wai an yadda Tinubu ya wuce, gwamnoni sun ari baki, gwamnoni sun yi kaza. To gwamnoni da suka faɗi wannan abun nazari suka yi yau a Najeriya nan gabaki ɗaya kaf da wa'ancan da suka yi haɗaka gungun tsofaffin wa'anda suka riƙe mukamai daban-daban a ƙasar nan, dukkanin suka ɗauko min tun daga kan Atiku Abubakar har zuwa na ƙasan su, me suka kawo wa talaka wanda yake jin daɗi, yake alfahari da shi, yake farin ciki na sauƙin rayuwa lokacin da suka samu damammakin su na mukamai da suka rirke? Me suka sassauta mutane a Najeriya lokacin Obasanjo? Ba lokacin da aka tagayyara ɗan arewa, aka ringa yan arewa ritaya, aikin soja, aikin ɗan sanda, aikin kwasa, ma'aikatu daban-daban a lokacin Obasanjo, wace rawa irin sa Atiku Abubakar suka taka? Ballantana wannan tsohon gwamnan na jihar Damu Gwatugun Kwankwasiya wanda Obasanjo yake ce masa son, me suka taka? Za ku zo duk kuna magana wani wai an ce Tinubu ya wuce, Tinubu ya wuce, mu muka yadda, mu muka amince, saboda mun samu sauƙi da yawa na rayuwa. Masara, abinci shine matsalar talaka. Tsaron nan gurare da yawa wallahi azim an samu sauƙi, hanya Abuja nan an samu sauƙi, abubuwa da yawa an samu sauƙi. Abu ne ka toshe can can ya kole, me ba a yi ba a baya? Me dan Najeriya yake? Ballantana wannan mutum mai rawar kai Solomon Dalung nan da muke zargin tun da ka samu ministan ka shekara 4, dama kan ka samu surute kai ta yi kamar da gaske zaka iya. Aka baka minista ka kasa komai, ka kasa taimakon matasa, ka kasa yi musu komai, ka kasa musu komai. Yau kai kake da baki da aka ce wani wai an yi kaza. Ba ku da wani baki saboda ba ku da tsarkin da za ku zo dukkanin ku ba wani mai tsarki a duk tsarin wayanda suke sukar Tinubu cewa wai Tinubu kai yi kaza, kai yi kaza. Mu muka gamsu, mu muka yadda shinkafa ta sauko, Tinubu ka wuce ka maimaita, muna kyakkyawan zaton shekarun gaba za su bi.
Ba wai iya Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ba, shi ma dai Jamilu Ayaye mai yashi cewa yake mai bono a jika baya kai gudunmawar gobara dangane da batun kalaman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan yankin arewacin Najeriya.
Bai fa kamata a ce mai bunu ko a ce shi zai ringa kai gudunmawar gobara wani gurin ba, domin ka duba ƙudurin nan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gabatar akan wai yankin arewa, gwamnatin Tinubu menene menene, to ai ba aka yi kamata yi Ba. Shekararsa nawa yana sanata? Wacce gudunmuwa ya bayar arewa? Motion nawa kwata-kwata ya kai lokacin yana sanata? Ya yi gwamna shekara nawa? Ya yi minista, wani gudunmuwa ya bayar ga yankin arewa? Sai da baya kai zai zo yana wani zance. Yanzu matsalar da take faruwa a Kano ba ta fi waccan magana muhimmanci ba. Kano ba gidansa ba ne. Ka duba abin da yake faruwa yanzu a gwamnatin nan ta Kano. Ka duba Zurot, mutanen nan talakawa bayan Allah sun zaɓi gwamnatin nan, suna ɗan kasuwancin su, ba ku kuka ba su jari ba, amma an zo an fatattake su, an tashe su, an ce su je su nemi wani gurin. Kuma a ka'ida ka duba Zurot nan, wallahi da na bi Zurot nan abin ya ban tausayi ƙwarai da gaske. Na Ibawa, na bi Kwari, na bi. Ka duba yadda talaka suka shiga cikin wani yanayi, a cikin wani yanayi na kuncin rayuwa. Ya kamata a ce an saman musu da wani guri da za a kai su a ajiye su, gwamnati ta samu gun ta yi musu wata kasuwa, ba wai a fatattake ka ba. To waye zai ba su abin da su yi da iyalansu? Waye zai ba su abin da za su yi da kansu a cikin wannan yanayi na kuncin rayuwa da ake ciki? Shikenan mutum idan ya fita daga cikin talaka, shikenan shi tunaninsa ya canza, ba abin da ya dame ku da magana talaka. Kuma da an magana ku ce kishin talaka kuke yi. Haka ake gwamnati? To ko dai mai girma gwamna, in baka sani ba, to ga abin da yake faruwa. In kuma ka sani, to shi sanatan bai sani ba, to ga abin da yake faruwa. In dai kishin talaka ake, ka duba hanyoyi a ƙauyuka. Duk lokacin da aka yi ruwa, wani ƙauyen shikenan mota ta daina bi, babur ya daina bi. An zo cikin birni ana tanarkar da kuɗin al'umma. Mu da muke ƙauyuka ba mu da haƙƙi a kuɗin jihar Kano? Titi bai lalace ba, a ɓamɓare shi a sake wani dan dai a samu wata biyan buƙata.
Sai dai kuma kalaman na Jamilu Aya ya yashi na zuwa ne a lokacin da hadimin gwamnan Kano, Honorable Babban Alhaji Sagagi, ke wani tambihi ga ahalin jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC, duk wannan ruɗin da kuke yi, duk wannan abin da kuke yi, ku jira ɗan kaɗan ne.
Me za su jira?
A'a, su jira dai na ce. Duk wannan abubuwan da suke yi sun karaya, sun gigice, sun rikikice, sun duburburce. Kwankwasa zai koma APC, Kwankwasa kaza, Kwankwasa ya To ai gashi Kwankwasa ya zo ya yi magana guda ɗaya, ƙasar gaba ɗaya an ɗauka.
Za ku koma kenan.
Da haka ina gode wa shugabanni da ƙungiyoyin arewacin Najeriya da suka yi ba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Su kuma masu kalubalantar su, masu kalubalantar Rabi'u Musa Kwankwaso, to su jira, za su ji sako ɗan kaɗan. Yau gashi 'yan jam'iyyar APC da 'yan midiyan su da wasu daga cikin waɗanda suka yadda ana aiki a jihar Kano suna faɗan gaskiya, suna faɗan Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano yana aiki, adawa ta karye, adawa babu ita, saboda duk abin da zaka tsaya tsakaninka da Allah ka yi, to babu wanda ya isa ya cimma, babu wanda ya isa ya ga bayanka, saboda ka tsaya kana taimakon jihar Kano, kana taimakon talakawan jihar Kano. Ai shi dan adawa so kake ka janyo shi ya zama masoyi, ba so ake yi ka ja batta da kai da shi kuna fito na fito da kai da shi ba. A'a, ba haka ake so ba.
Ina batun yanzu kuma haska watakila gwamnatin, watakila abin da al'umma suke da buƙata.
Ai jama'a jihar Kano, baka ganin gwamnan mu in ya fita loko da sako kowa yabo yake yi, kowa addu'a yake yi, dattijo addu'a, yaro addu'a, mata addu'a, kowa addu'a, Allah Ubangiji ya tsare mana kai.
To amma kalaman na Babban Alhaji Sagagi na zuwa ne daidai lokacin da Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa suna da ayar tambaya dangane da abin da ke faruwa a gwamnatin jam'iyyar NNPP.
Ba a taɓa gwamnati wadda take cike da propaganda da zarge-zargen da ba ta iya kare kanta irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa gani ba. Bi misali, ba ni Dr. Baffa Bichi wanda ya ce yana da takardu na almandana da sallai, in ji Dr. Baffa Bichi. Saboda haka ya ce an ba shi umarni ga gwamna ya bai shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haife ta naira biliyan 2 duk watan duniya. Gwari-gwari saboda ɗan ƙauye ɗan wana. Naira miliyan 2,000 ba ku iya kare kanku a wajen al'umma jihar Kano ba. Ba ku kare kanku a wajen Baffa Bichi ba. Ba ku kai shi kotu ba. Ba na ɗan Bello wanda kuka rusa cewar ilimin jihar Kano da ruwan sha wajen cutar da shi. Ba mu taɓa samun ruwan sha mun cutu irin wannan gwamnatin ko ta Ezekiel Kuka ta taimake mu wajen ruwa. Haka domin wannan ya. Balle Dr. Malam Ibrahim Shekarau har yanzu matatan ruwansa ake samu ake sha. Saboda haka nan ma ɗan Bello ko ya kare kansa ba. Ba na shawari da ya zargi shugaban gwamnatin wajen almundana da wawure dukiyar al'ummar jihar Kano. Kuɗin 5 kilomita ne a kuɗin zai kasa da muka masa white paper. Wataƙila irin wannan shawari ya ji ya ɗauki wannan kalmar ya ta ɗora wannan shugaban gwamnatin takarda alaƙaƙai. Wai surutu, wai sun yi titina, sun yi kaza. Alhaji, kun taɓa ganin an yi titi ba shoulder ba drainage kamar titin nan na zuwa, kuma titin duniya da ka sani baki siɗik ne, amma na duba ni ba makaho ba gurgu ne, na ga titin nan kamar farfari. Saboda haka ba wani abu da za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da tsarkin.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP. Ko da dai a wurin matashi Al'amin Sani Dan Hassan na ganin Gwamnan na ci gaba da tallafawa al'umma musamman ta hannun hadimin sa Honorable Abdullahi Ibrahim Rogo.
Protocol na mai girma gwamna, duba da yau ma Juma'a ya ƙara yin halinsa na alkhairi, an fito da matasa daga mazaɓu daban-daban na ƙaramar hukumar Rogo, an ba su sababbin mashina, an kuma ba su naira 50,000 50,000, ya ce kowannen su ije yi lamba. Wannan ƙoƙari da protocol kake yi wajen gina rayuwar matasa da ba su kuɗaɗe da samar da motoci da kuma ba su jarika da kake a yankin ƙaramar hukumar Rogo da ma sassan jihar Kano, da yardar Ubangiji 2027 sai Allah ya jibinci al'amarinka ya aiko maka da babban rabo, domin a ƙaramar hukumar Rogo ba su da ɗan majalisar da ya wuce ka na tarayya, ba su da sanatan da ya wuce ka, domin kai ne kake kawo aikace-aikacen raya ƙasa tun daga kan titika da hanyoyi da kake samarwa da ba da kuɗi ga mata domin su je su dogara da kansu. Abdullahi Ibrahim Rogo, yadda ka rabu da Alhaji Ibrahim lafiya, Allah ya raba ka da Hajiya Hauwa lafiya. Yadda kake kare mutuncin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf, da yardar Ubangiji sai Allah ya ɗaukaka darajarka ya aiko maka da babban rabo a 2027 da yardar Allah. Muna so mu gaya wa matasan Kura da Garin Malam cewar wannan tallafi da aka kawo ake buɗewa matasa akawun ba faɗan majalisa ne kawo ba, hukumar SEMA ce ta kawo. Duba da yadda muke jin yaran ɗan majalisar jiha na Kura da Garin Malam wato Zakariya suna cewa su suka kawo wannan aikin alkhairi, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna ake wannan aikin alkhairi. Kuma da yardar Allah ɗan majalisar mu na jiha ka ci taliyar ƙarshe, Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shugaban matasan ƙaramar hukumar Garin Malam, abin da kake a yankin Kura da Garin Malam kana yin daidai wajen motsa jam'iyya da riƙe matasa.
Da kalaman na Alamin Sani Ɗan Hassan za mu leƙa ƙaramar hukumar Ɗanbatta, inda dattijo Sani Garka ke yabo ga wakilin Bichi a zauren majalisar tarayya.
Tun da ake ɗan majalisa a Bichi, ba a taɓa ɗan majalisa wanda yake aiki kuma ya kyautata wa 'yan jam'iyya irin Abba Bichi ba.
Amma ta yaya baba ya gano haka bayan shi ba ɗan Bichi ba?
To da ka ta kunna, kai ba Bichi ba, Kano muna da 'yan majalisar tarayya guda 24, wallahi ba ɗan majalisar da yake taimakawa jama'ar da suka zaɓe shi kuma ya musu aiki a ƙasa irin Abba Bichi. Jayin.
Baba.
Duk Najeriya ɗan majalisar da tarayya guda ɗaya wanda yake kyautatawa mazaɓarsa irin Abba Bichi babu.
Baba, Najeriya fa da girma.
Ƙwarai da gaske, za ka ji in faɗi kaɗan daga abubuwan da kaɗan.
To baba.
Wato Injiniya Abba Bichi game da ya'anin ayyuka, in ka je garin Bichi da daddare kai ka ce da rana ka je, domin me tiyata na gabar da yamma da kudu da arewa duk inda ka je fitila ce, kuma a ƙarƙashin su kwalta irin ta Abuja. Ka dubi duk wahalar ruwan Bichi, Abba ya yi maganinta. Sannan tafi ƙauyuka, kowane ƙauye in ka je wato fitilu ne na sola da tiyata irin na Abuja da ruwan famfo. Aka ji wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da aka yi. Sannan zan faɗi kaɗan daga cikin umfami. Abba ya ba da motoci, ya ba da babura, ya ba da kekunan ɗinki, ya ba da injinan ban ruwa, ya ba da injin markaɗe. Abba Bichi kaɗan ne daga wannan abubuwan da ya bayar.
Da yake batun na dattijo Sani Garka Ɗan Batta ya kawo mu gabar kyautata rayuwar al'umma, ya sanya za mu je ga wani bayar da horo na musamman kan harkar noman zamani wanda Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya kawo yankunan Rano, Kibiya da Bunkure, tare da bayar da tallafin kudade ga waɗanda suka amfana da wancan horo. Har ma jim kaɗan bayan kammala waccar bita aka jiyo guda cikin waɗanda suka amfana, Tijjani na Yaya Kibiya, na jawabin godiya.
Muna godiya ga Allah, sannan mu ne masa godiya bisa wannan tagomashi da ya mana. Hakika mun gamsu, mun samu karuwa a wannan bita da aka yi mana, sannan kuma an haɗa mana da iri da kuɗi da za mu sai taki mu ba da kuɗin noma na tallafi, ga abinci mun ci mun sha, mun samu karuwa sosai fiye da ake tsammani. So mun gode masa, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfin gwiwa. Bukatun sana alkhairi Allah ya biya masa. A shirye muke ko dare ko rana akan bukatarsa ta wannan kujera da yake kai rep in zai koma ko kuma wata yake hari a gaba, a shirye muke mu bashi gudunmawa ta kowane ɓangare. Allah Ubangiji ya kai shi ga nasara da mu da dukkanin wanda muka isa da shi, domin wakili ne na gari, ya cancanta da wakilcin da Allah ya bashi, kuma muka sahale masa ya je wannan guri bai ba mu kunya ba. To irin sa muke buƙata a wannan gurare, da fatan Allah Ubangiji ya kara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa taimakon al'ummar wannan yanki namu na Kibiyar Rano Bunkure da Kano ta Kudu da jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Ba wai iya Tijjani na Yaya Kibiya ba, shi ma dai shugaban ƙungiyar Murya Ɗaya ta jam'iyyar APC Yusuf Alkasim Yusuf cewa yake son barka dangane da wakilcin na Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Turaki Rano, jarumi mai Rano Bunkure Kibiya, bisa rabon taki da yawa al'ummar Rano Bunkure Kibiya, kabakin arziki na taki tun daga kan limamai, na'ibai, dagatai, alarmomi, manoma, 'yan kasuwa, matasa, har mata ma an ba su taki domin su je su noma su ci da kansu. Muna godiya domin haɓaka tattalin arzikin ƙasa, domin mu a Rano Bunkure Kibiya a yanzu maganar noma dai Turaki Rano ya ba mu taki kyauta domin a je a yi noma. Sannan ƙara jaddada godiya ga Right Honorable Kabir Alhassan bisa 'yan sandanmu da suke gun tirena a halin yanzu, wanda ya tura kafa da kafa aka je aka ba su kuɗi mai yawa domin su gudanar da tirena ɗin su lafiya. A madadin al'ummar Rano Bunkure Kibiya, Right Honorable, muna miƙa saƙon godiyarmu gare ka domin bisa abin alkhairin da ake ta yi wa al'umma ba dare ba rana. Yanzu ga 'yan makaranta dukkaninsu na Northwest an kira su an ba su kuɗaɗe da 'yan nurses domin su je su yi registration akan karatun da suke. Lallai Turaki Rano muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu yau ɗin nan gashi an zo an tara mutane sama da mutum 200, an ba su kuɗaɗe da irin shuka gero da masara naira 50,000 50,000 domin kowa ya je ya ja jari ya je ya nomansa. Turaki Rano muna godiya, mu Rano Bunkure Kibiya sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Muna nan tare da kai Turaki Rano, 2027 taka ce da izinin Allah.
Yusuf Alkasim Yusuf kenan ɗan jam'iyyar APC. Haka abin yake a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda wakilin su Honorable Abdulhakim Kamila Ado ya yi rabon takin zamani ga manoma domin dai haɓaka harkar noma a wannan yanki, kamar yadda Alhaji Baffa Mayin Gudu ke faɗi.
Yabawa ɗan majalisar tarayya mai Wudil da Garko irin ƙoƙarin da ban taki wadda aka yi bisa cancanta Wudil da Garko. Falillah alhamdu, ina godiya da irin ƙoƙarin da aka yi mana na wannan rabon taki. Sannan kuma ina fatan mahaifinsa da ya hasasa wannan abu, to da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma al'ummar Wudil alhamdulillah sun ji daɗi, mun yaba, mun gode da irin ƙoƙarin da aka yi mana. Ko ina an yi rabon nan ba ƙorafi ba komai. So alhamdulillah da kaina na gani kuma na yaba, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma alhamdulillah Allah ya nuna mana 2027 domin mu ƙara ƙoƙarin yunƙurwa don mu gaba mu ga cewa ya huce a wannan zaɓe cikin yardar Allah. Domin an yi empowerment a baya, an ba da mashina, an ba da kekuna na guragu, an yi abubuwa dai alhamdulillah duk mun yaba da wannan abin da aka yi wallahi. Kuma sai dai fatan mu Allah ya saka masa da alkhairi, kuma an aje ƙoƙari a gurbinta. Domin magana ta gaskiya da mahaifinsa muke tare, kuma har Allah cikin hukuncinsa ya ɗauke mahaifinsa, kuma alhamdulillah Allah ya kawo shi. Kuma mu abun farin ciki ne a gare mu da mu Allah ya bamu wannan dama domin ya samu wani ɗan majalisar mai ci a yanzu kuma ya kada shi a cikin hukuncin Allah. To abun alhamdulillah mun wa Allah godiya.
Alhaji Baffa Mayan Gudu kenan daga ƙaramar hukumar Wudil, kuma gaba ce da shi ma Lawan Sofa Gaya ke ƙara kira ga gwamnan Kano wajen tunawa da masu buƙata ta musamman, ko da dai ya fara ne da ayyuka a ƙaramar hukumarsa ta Gaya.
Akan dai yunkurin da yake na zamar da ƙaramar hukumar Gaya sabuwa, kuma da irin gudunmawar da yake ba shugabannin ƙaramar hukumar, musamman shugaban ƙaramar hukumar namu na ƙaramar hukumar Mahmud Tajo. Mahmud Tajo iya da alaƙa kyawa mun ga alama da girma gwamnan jihar Kano, domin ya buɗe dama ko an ba shi dama ya kuma buɗe lokaci sai aiki. Muna wa gwamna godiya, kuma shi ma mu da mu ne masa godiya da irin ƙoƙarin da yake yi na sunan da ake ce mar Gaya sabuwa, ga yana yunkurin Gaya sabuwa. To kuma ga nan kuma jibga za ta sauka idan gwamnan jihar Kano ya zo, shi ma yayi irin abin duk da zai yi, in Allah da Gaya za ta samu canjin abin da bata samu ba, ga ƙasa ga sama. Kaga Mahmud ya iya kayansa, jihar za ta iya kayanta. Ina so kuma na amfani da wannan dama domin na haƙurƙurtar da mutane dan wani ɗan abu da ya faru wancan satin, musamman wajen rabon wani gari da Dr. Gali Mustapha Tijjani. Ba empowerment ba ne, wani abu ne na sharar fage, wani abu ne wanda kiransa saban gona. Allah ya yarda al'ummar karamar hukumar Gaya inda ɗa ake so ya gaji ubansa, to galin Allah ya da za mu sa shi a gaba sai ya gaji Usman, kamar yana kiran Usman Maliya, to shi ma ko bai zama Maliya ba zai zama teku. Kuma ka idan teku ta lallabo muka sata a layi, to teku in ta balle, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ruwa ma sai ya kusan cinye mutane. Saboda haka yi haƙuri, mu mun tabbatar da Gali iya nan a shirye, kuma za a zo a ci gaba da illa iyaka dai jinkirin da aka yi, Allah sa dai ya zama alheri. Mu ba mu sani ba ko wani irin shiri ne na gyaran teku. Saboda haka a nan ina son amfani da wannan damar sake kira ga mai girma gwamnan Kano, masu buƙata ta musamman suna.
Nan dai suna ta tuni akan bukatun da ake samar da mutane a gwamnati Kano. Mu ma muna nan, wasu ba sa ji, wasu ba sa gani, wasu ba sa iya magana, wasu ba sa iya tafi. Amma dai mayan jingin mun yi mitin, muna so mu samu lokaci ko ka kwaso mu ko mu kwaso kanmu mu kawo kanmu gaban ka, mai girma gwamna. Wala Allah idan mun zo ka leko ta ka gan mu ko hannu ka ɗaga kace sannun ku, to sai mu ji daɗi.
To amma Lawan Sofa Gaya na cewa da sannu ƙananan hukumomin Gaya ajin gida Albasu za su sharɓi roman demokaradiyya ne, lokacin da ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono ke cewa sun gaza gane inda aka dosa a nasu wakilcin, kamar yadda matashi Abdullahi Abdullahi Bagwai ke wannan ƙorafi.
Mu 'yan Bagwai da Shanono mun tafka mummunar asara a wannan tsari na demokuraɗiyya, saboda ɗan majalisar mu mun yi cigiyarsa sama da ƙasa mun rasa. Zaka ji 'yan majalisu suna ta kawo ayyukan alkhairai, zaka ga suna miƙewa a majalisa suna ƙuduri. Bana mu shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. Wannan da Yusuf Badau ike yi ya ishe mu haka. Saboda haka mun fito kwanmu da kwarkwatanmu da manyanmu da malamanmu na addini da 'yan bokonmu, kasuwanmu da 'yan siyasanmu, mazanmu da matanmu na Bagwai da Shanono, don mu kwaci 'yancinmu akan ɗan majalisar nan Yusuf Badau, saboda ba zai yi mu zuba ido abu irin ƙwararrun da ba mu da su a Bagwai da Shanono a mataki na ƙasa ko kuma a mataki na duniya ma. Amma yau duk inda ɗan Bagwai da Shanono ya shiga sai ka ji ana wai ku waye ɗan majalisar ku, ba za a ji shi a kafafen yaɗa labarai ba, ka ji shi a dandalin sada zumunta ba, balle kuma ka gan shi kafa da kafa a fili. Saboda haka matasa, wannan ƙalubalen mu ne, mu kauce wa bin kuɗi, mu fito mu haɗa kai mu aikin ceton kai, mu tsayar da matashi ɗan gwagwarmaya wanda muka tabbatar zai yi turanci a majalisa, da muka tabbatar da mai basira ne wanda zai kawo mana ayyukan raya ƙasa, domin ba irin ƙwararrun da ba mu da su Bagwai da Shanono.
Abdullahi Abdullahi Bagwai kenan, shi ma dai shugaban ƙungiyar Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya, wato Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo, shigowa ya da wani tunin alkawarin aiki ga gwamnatin Kano a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Ni a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na wakilci Portfolio Local Government. Yau ina tura ƙalubale akan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinka. Gwamna, ka ce ka cimma kaso 75 cikin 100 na ayyuka. To mu a Dawakin Kudu ka yi titi daga kwanar Dawaki zuwa cikin garin Dawaki 5 km, ƙarashin aikin Kwankwaso. Amma ina mai tabbatar maka da cewa garin Dagaci biyar daga Dawaki zuwa Lahadin Makole zero, baka hau wani ba. Har yanzu mai girma gwamna, ka ce ka cika aiki, ina ayyukan suke? Ka taho Dawakin Kudu, ka bi hanyar Lahadin Makole zuwa Koɗe, zuwa Busaye, zuwa Dawaki, zuwa Kwanar Kantsi, zuwa Dawakiji. Wallahi tallahi Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan baka yi titin nan ba, ni fa ina daɗa gaya maka, ka zo ka cika alƙawarin 'yan Koɗe. A ƙwarya aka miƙa maka saƙon takarda, ka ce aikinka na farko shine wanda zaka fara daga Dawaki zuwa Lahadin Makole. Ina alƙawarinmu, mai girma gwamna? Kuma mai girma gwamna, ka sani kyan alƙawari cikawa. Idan baka cika titin nan da alƙawarinka ba, wallahi mai girma gwamna, za mu tara dandazon al'umma mu gaya musu tsohuwar jam'iyyar da ta ce za ta yi ba ta yi ba, jam'iyyar APC, mu zo mu gaya musu su kada kai 2027, mu ma yi musu hanyar idan Allah ya kai.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da yanzu haka baki ya rabu zuwa gida biyu a ƙaramar hukumar Tarauni. Biyo bayan wata takarda da ke nuna ƙorafi kan kakakin jam'iyyar ta APC a matakin jiha, wato Honorable Ahmad S. Aruwa, da nuna wariyar launin fata ga 'ya'yan jam'iyyar. Lamarin da har sai da ta kai dattawan APC mazaɓar Daurawa sun fito tare da barranta kansu daga waccan sanarwa. Sai dai kuma a wannan rana za a iya cewa batun ya ɗauki sabon salo, duba da yadda matashi Bashir Shata Kabo ke wani tambihi kan kalaman guda cikin dattawan mazaɓar, wato Honorable Sani Lawan Ƙofar Mata.
Jiya al'ummar jihar Kano da al'ummar da suke sauraron midiya sun yi kwanan takaici, sun yi kwanan bakin ciki a ce wai kana tsohon sakataren hukumar aikin haji, tsohon ɗan takarar gwamna, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya, tsohon ɗan takarar sanata, wanda lokacin ka Sani Lawan da kana wannan hukuma da a ga Malam Shekarau kwara a ganka, a ce lalacewar siyasa ta kai da a ce wai ka zo kana wai ba wani a ruwa haƙuri, wanda lokacinka tare muke zuwa muke karɓa karɓa muke bin layi da mu da a ruwan nan a wajenka, amma kai ba kai ne shugaban kokas ɗin nan na zama zaɓar Daura ba. Muhammad tsohon sakataren local gamman na zamanin Habu PA da zamanin Ma'azamu shine shugaban kokas a wannan mazaɓa, amma kai ka zo ka ringa magana wai ana bawa wai a ruwa haƙuri, wanda a ruwan nan dukkanin 'yan bakan Jihar Kano ko ara getsa ba zai zo ya kare shi ba, amma yau ka zo kana kare shi. Wannan abun mun yi kwanan bakin ciki, mun yi kwanan takaici, mun yi kwanan da na sanin jin wannan abu da mu da masoyanka da gaba ɗaya jihar Kano. Ya kamata ka zo ka janye wannan magana tunda ba kai ne shugaban caucus ba, kuma da mutuncin ka bai kamata a ce ka zo kai wannan abun ba. Ka gyara wannan abu domin bai kamata a ce wai kai ne kake neman ko kansila a mazaɓan a ce ka zo kana kare wai a ruwa. Wannan abun ba mu ji daɗin sa ba, ba daidai ba ne. Mun baka 24 hours ka zo ka gyara wannan abun domin ba kai ne shugaban caucus na wannan mazaɓa ba.
Da alama dai wannan batu ya ɗauki hankalin mabiya APC ƙaramar hukumar Taraunin, inda bayan kalaman matashi Bashir Shata Kabo, shi ma dai sakataren ƙungiyar APC Media Forum wato SA Umar Merais ke cewa dama sun san za a rina domin kuwa sun jima suna zarge-zarge.
Ai dama tun tanewa Hafizu Kawu daɗi muke baka shawara, muke gaya maka ka yi a hankali da Ahmed Aruwa, ka yi a hankali da baban Musafiya Aliyu Sallari, saboda waɗannan mutane duniya ta zarge su cikakkun butulaye ne a gidan Malam Ibrahim Shekarau. Tun da ya ce musu je ku kon gani irin ta siyasa, shi isa take ta ɗawainiya da su. Mun san arina. Kuma magana da na ji mai girma babanmu Alhaji Sani Lawan ka zo kana cewa wai ku a matsayin ku na dattawa ba a kawo muku takard. Ai dattawa tuni Baba Ganduje ya riga ya gama faɗar kalmar ta, amma kai a matsayin ka na babanmu kar ka ƙara sa baki. Magana muke yi waɗannan butulaye irin na siyasa lokaci yayi da dole ne sai mun gaya duniya ta ga kalar su. Kuma Ahmed Aruwa, mu a matsayina na sakataren APC Media Forum, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, Ahmed Aruwa ya riga ya dakatu. Daga ƙarshe mako rasa zami, kowa ya san mu ne yaran gidan Abdullahi.
Wai tun da dai korafi wala Allah ko kai watakila uwar jam'iyya ta jiha ku jira ku ga matakin da za ta ɗauka.
Ai tun da ka ji magana daga bakin sakataren APC Media Forum na jihar Kano, dan gargajiya cikin gidan Baba Ganduje, yaron Abdullahi Abbas, rigimar siyasa babu wanda bai san ba, magana ce jabbal kalb, an gama an yanke hukunci.
Amma dama an taɓa dakatar da mutum wala Allah ba tare da an tuntuɓi masu ruwa da tsaki na jam'iyya musamman a mazaɓa ba.
To wannan akaran banan butulayen da suka butulci gidan Malam Ibrahim lokacin da izo jam'iyyar tamu ma ba daraja tukuicin butulcin da iyo Shekarau din ba ne cin zaɓen i ba mu muka kaka gida muka ce a sa shi ije ita magana
ta. Tun wancan lokacin kun san haka, ya aka kuma kuka yi kitso da kwarkwata?
Ai jira muke dama je ka ga ganin Malam Ibrahim Shekarau ta fara ɗawainiya da shi irin ta ce yau ta yi ɗawainiyar da shi izo ibarin zance. Kuma ina so in gaya Ja'oji, Ja'oji, ni da kai mun magana ta mutunci, ka ce baka tura a ci mutuncin Hafizu Kawu, to amma akwai wasu yara a gidanka da suke tallanka suna taɓa mutuncin Hafizu Kawu. Na rantse da Allah Ja'oji, kowa ya goya kare ya san yadda zai yi da bakinsa kafin in juyo kanka.
Umar Merayi, sakataren ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Kuma gabanin mai sallama a madadin wannan teburi, muna taya murna ga matashi Miji Sigan Jingau bisa angon cewa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 10:30 na safe a gidan na goda da ke kwanar goda, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.